Wani jigo a jam'iyyar APC a jihar Kebbi, Malam Salihu Isa Nataro, ya yi kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki mataki cikin gaggawa domin dawo da Nasir El-Rufai cikin jam'iyyar APC. Nataro, wanda ya taɓa tsayawa takarar gwamna a Kebbi a ƙarƙashin APC, ya bayyana cewa yanayin siyasar Arewa maso Yamma na buƙatar matakan gaggawa domin ƙarfafa shugaban ƙasa a yankin. Bayan sauke Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin APC, yankin Arewa maso Yamma ya rasa wani babban ginshiƙi da ke iya jan ragamar goyon bayan Tinubu. Nataro ya bayyana cewa sake daidaita ƙungiyoyin siyasa a Arewa na nuna cewa dole ne Shugaba Tinubu ya ɗauki Arewa maso Yamma da muhimmanci fiye da da. Ya ce babu wani jigo mai ƙarfi a yankin da ke da cikakken tasiri wajen tara ƙuri'u da shugaban ƙasa, lamarin da ke buƙatar dawo da El-Rufai domin cike wannan gibi. A cewarsa, El-Rufai na da tasiri sosai a tsakanin masu ruwa da tsaki a Arewa maso Yamma, kuma hakan na iya taimakawa APC wajen shawo kan ƙalubalen siyasa da ke tafe. Nataro ya ce ya kamata raɗe-raɗin da ke yawo kan yiwuwar Rabi'u Musa Kwankwaso shiga sabuwar haɗaka a ƙarƙashin jam'iyyar ADC ya tayar da hankalin duk masu goyon bayan Shugaba Tinubu. Ya ƙara da cewa ko da gwamnan Kano na yanzu Abba Yusuf ya shiga APC, hakan kaɗai ba zai wadatar cike gibi a yankin ba. A ra'ayinsa, akwai buƙatar mutum mai tasiri da ƙwarewa wajen tsara dabarun siyasa a Arewa maso Yamma, wanda ya ce El-Rufa'i ne ya fi dacewa da wannan rawar. Nataro ya ɗaura alhakin nesanta El-Rufai daga jikin Tinubu kan wasu 'yan siyasa masu hassada da masu adawan ci gabansa. Nataro ya ce akwai gagarumin aiki da ke gaban APC wajen tallata Shugaba Tinubu a Arewa maso Yamma kafin zaɓen 2027. Ya bayyana cewa El-Rufai na da ƙwarewa da ƙarfin hali da za su ba shi damar jagorantar wannan aiki cikin nasara. Ƙarshen rahoton kenan, Sumayya Mustapha, Dimokuraɗiyya TV.